Masoyan Zainab mai agogo kuna ina? Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kishin Mata, wallafar Hafsat Hafnan. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda Alhaji Baliya ya kira yabban su Gidado yake gaya masa cewar ashe abin da ya faru kenan. Gaskiya bai ji daɗin irin wannan bakar kaddarar da ta ratsa tsakanin 'ya'yan nasu ba. Shi kam a gaskiya abin bai yi masa daɗi ba ko kaɗan. To a ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Gaban yabba ne ya yanke ya faɗi cikin tsatsar tashin hankali ya ce, "Subhanallah, menene kuma ya faru, Alhaji?" Cike da mamaki Daɗi ya ce, "Kana nufin ba kuma san abin da ke faruwa ba? To ga Hafsa nan dai ta dawo tana kuka wai ya sake ta saki har biyu, amma mu dai ba mu ganta da wata takarda ba. Shi yasa na ce bari na kira a yi sulhu, yarinya ta koma ɗakinta da wurwuri kafin mutane su ankara da batun, dan zai zamo mana abin kunya ne. Haba, dududu yaushe aka yi auren da saki zai biyo baya nan da nan? Sannan kuma dan girman Allah kar ku tursasa shi idan ya ce ba zai mayar da ita ba, kawai ya kawo mata takardar shaidar sakinta shikenan." Yana gama faɗar hakan ya yanke kiran. A fusace Daɗi ya waigo ya kwashe Gida da wani mahaukacin mari ya ce, "Ashe dama kai ɗin mutumin banza ne, ban sani ba sai yau. Ai da na sani ɗazu na bar mahaifiyarka ta kunyata ka da kyau. Ashe kamar ta hango abin ashen da ka aikata ne, shi yasa ta yi treating ɗinka kamar dabba a gaban ƙannanka." Baba Haruna ne ya yi saurin shiga tsakaninsu, ganin yabba na shirin sake kwashe shi da wani marin ya ce, "Haba Hamma, idan rai ya ɓaci to ai shi hankali baya gushewa. Ka nutsu ka yi mana bayanin abin da ya faru don Allah." Sauran ma suka shiga tausarsa har da tsoho. Can ya ce sakin amaryarsa fa yayi, wacce a yau take cika kwanaki 14 a gidansa. Yanzu mahaifinta ne ya kira ni yake gaya min cewa ta je gida. Ku duba fa, saki har biyu saboda ba shi da tausayi da imani. Gabaki ɗaya mutanen falon suka ɗauki salati. Tsoho da ya fi kowa kaɗuwa da zancen yana duban Gida ya ce, "Kai mai sunana, wai haka ne? Shin me yayi zafi ne haka da zaka aikata irin wannan ɗanyen aikin ba tare da neman shawara ba? Idan ma laifi ta yi maka, me yasa baka kawo ƙararta ba? Ko kuma ka kai gidansu, sai kawai ka yanke hukunci mai tsauri kai tsaye?" Hawaye duk ya cika masa idanu na takaicin wannan bakar rana da ta zo gare shi. Kwashe labarin komai yayi ya faɗa musu na irin rashin ɗa'ar da Hafsa da kuma gorin da ya ji tana yi wa Jamila da sauran 'yan uwansa. Duk da cewa kowa bai ji daɗin abin da ta yi ba, amma duk da haka an fi ɗora laifin a kansa ne da irin ɗanyen hukuncin da ya yanke. Kafin ka ce me wannan, kowa a gidan labarin sakin ya same shi har inda yake. Kai hatta da waɗanda ba sa zaune cikin gidan ma an kira an sanar da su babban labari. Zancen na isa kunnen Baɗo, ta taso a rikice tana kuka, don ita a zatanta Anti Jamila ce aka saka. Ta nufi falon tsoho da gudunta a yayin da Saramla suka take mata baya. Yin matsabar bakin ciki ma ko iya motsawa ba ta yi ba. Tana can zuba akan gado tana kukan zuci. Can wani irin kuka ya kubuce mata, cike da ɗacin rai ta ce, "Haba Suleiman, me yasa zaka sake ta? Ko da yake na san wannan zafin ran ba naka ba ne, saka ka aka yi, amma ba zan daina ganin laifinka ba. Duk wanda ke da hannu a cikin wannan al'amarin rayuwar taka da sauran 'yan uwanka, to na bar shi da Allah." Kuka ne ya ci mugun ƙarfinta. Can kuma kamar wadda aka tsikara da allura sai ta miƙe fuska babu annuri, ta ɗauki belt ɗin Gidaɗo da ta zane shi da ita ta fice daga ɗakin. Gida da na can iyayensa maza sun saka shi a gaba da faɗa har da matayensu, ana ta jimamin wannan babban al'amarin da ya kunno kai. Masu murna da faruwar hakan na yi, a yayin da yawancinsu abin bai musu daɗi ba, musamman Hajjo wacce har 'yar kwalla sai da ta zubo mata. Can sai ga Baɗo ta faɗo ɗakin a guje tana kuka tamkar ranta zai fita. Gabaki ɗaya sai hankulansu ya koma gare ta. Kai tsaye wajen da Gida yake ta durƙusa ta shiga kai masa bugu a ƙirji tana kuka ta ce, "Ka je ka dawo min da antina, me yasa ka sake ta? Ashe da gaske kake kana iya sakin nata ko bayan ta gaya maka gaskiya? Na tsane ka Hamma, na tsane ka." Kuka ya ci mugun ƙarfinta. Gabaki ɗaya sai kan kowa ya ɗaure da wannan sabon al'amarin. Ramla da ta san dawar garin ita ce ta je ta kamo hannunta tana faɗin, "Ke lafiyar ki kuwa? Ba Anti Jamila ya saka ba fa, Anti Hafsa ce." Cak ta Da kukanta tana bin Ramlatin da kallo. Ramla ta ɗaga mata kai alamun tabbatarwa. Bata yadda da ita ba, haka yasa ta waiga tana duban Aliyu wanda idanuwansa dama a kanta yake tun lokacin da ta shigo. Yana ta kallon yadda take ta zuba kukan shagwaba, abin dai gwanin ban sha'awa. Ta ce da shi, "Hamma Aliyu, wai da gaske ba antina ya saka ba?" Shi ma ɗin gyaɗa mata kai yayi alamun e, dan ba shi da sauran kuzarin amsa mata tambayar ta. Da gudu ta bar falon tana dariyar murna a yayin da kowa ya bi ta da kallo. Tsoho ya girgiza kai ya ce, "Kai Mubina, akwai shiririta. Wato ita dai Jamila ta sani, waccan kuwa ko oho." Aka ɗan murmusa, tsoho ya yi gyaran murya sannan ya soma jawabi kamar haka. Wato kamata ya ce mu haɗu dukkaninmu mu taya shi rungumar wannan ƙaddarar tasa, ba wai mu kalla abin ta baibai ba da kuma ɗora laifin kacokama kansa. Ita ma da nata laifin, amma bata cancanci irin wannan hukuncin ba. Haba mai sunan manya, ba a fa san mu da haka ba, an san mu ne da aiki da komai cikin ilimi. Don Allah ka rage zafin ran nan naka, sannan ka dinga natsuwa idan ranka ya ɓaci. Kar ka biya wa ɓacin rai ka dinga tafka kuskuren da zaka zo ka yi da na sani nan gaba. So nake yi a yanzu, ba an jima ba, haka kuma ba a gobe ba. Da ɗaya daga cikin yabbanninka su yi maka rakiya ka je ka ɗauko matarka ka maida ta ɗakinta, ka duba darajar igiya ɗayan da ya saura muku, ka tsayartar da mutuncinta, kar ka maida ita bazawarar ƙarfi da yaji. Ya ce, "Tsoho, ku yi haƙuri, amma a gaskiya ba zan iya maida Hafsa ba har sai ta hankalta kamar yadda na faɗa a farko." Sai Yabba da ‘yan uwansa suka taso masa tamkar za su cinye shi ɗanye. Yabba ya ce, "Tsoho, ai na gaya maka taurin kai ne da wannan yaron, kwata-kwata baya karɓar maganar manya, shi yasa yake yawan samun matsala da mahaifiyarsa. Shi komai sai ya ce abin da ransa yake so zai yi. To ina kuwa rayuwa za ta tafi haka baka da mai kwabanka da kuma nuna maka hanya madaidaiciya?" Hajji ce ta miƙe tare da kamo hannun gida da ta ce, "Ɗana, ta so mu je mu yi magana a tsanake, kar su cinye min kai ɗanye. Sai ka ce kowa baya kuskure." Tashi yayi ya bi bayanta suka bar falon. Yabba ya bi ta da cewa, "Ai dama ke ce kika ɓata shi, shi yasa baya ganin idanun kowa da gashi." Ya zube saman doguwar kujera a zuciye ya dafe kansa da ke barazanar fashewa. Hajjo ta miƙe ta shiga kicin ta ɗauki kofi ta ɗan ɗebi ruwa kaɗan ta zauna ta shiga zuba addu'o'i tana tofawa a ciki har sai da ta kammala sannan ta dawo ta bashi ya sha. Nan da nan ya ji wani irin daddaɗan sanyi ya mamaye masa zuciya. Mai sauraro, idan baka manta ba, dama haka Hajjo take yi masa a duk lokacin da ransa ya ɓaci. Har ta buɗe baki za ta soma magana sai ganin Yamma suka yi ta faɗo ɗakin fuska ta mau babu ko ɗigon fara'a. Hannunta kuma riƙe da belt ɗinsa, hakan ya sa gabansa faɗuwa. Da ta je can falon tsoho aka ce mata yana nan wajen Hajjo, shi yasa ta nufo nan ba tare da ta bari sun ankara da belt ɗin hannunta ba. Kafin Hajji ta yi wani yunƙuri, tuni Yamma ta shammace ta, ta zuba masa belt ɗin iya ƙarfinta, game da fashewa da kuka tana faɗin, "Sulaiman, insha Allahu ba za ka kashe ni ba sai lokaci na yayi, ka ji ni ko? Maza ka fita ka je ka dawo da matarka kafin yau na sa ka yi da na sanin fitowa daga tsatsona." Ya ce, "Yumma, wai me yasa kike min haka ne? Sai ka ce ba mahaifiyata ba, me yasa kika tsane ni ne? Me na yi miki a rayuwa?" Ya faɗa yana mai rushewa da kukan takaicinta. Jikinsa na mugun rawa, a zuciya ta ce, "Ni kake gaya wannan maganar? To Suleiman da ke ni, a sannan ne zan san ka ji haushina. Ko baka ji abin da na ce maka ba ne? Na ce ka da ke ni." Ta faɗa tana ƙoƙarin sake zuba masa belt ɗin. Da sauri Hajjo ta karɓe ta jefar a can ƙasa, ta rufe ta da faɗa. "Haba Umma Hani, ni fa kina bani mamaki wasu lokutan. Menene haka kike yi? Sai ka ce wacce ko Alif bata karanta ba?" Sauran fita yayi daga ɓangaren, zuciyarsa na a zalzala. Hawaye duk ya gama wanke masa fuska. A gefe guda kuma yana jin wani irin mugun tsanar baɗo na daɗa lullaɓe masa zuciya don ya ɗaura laifin ne kacokan a kanta. A cewarsa da a ce bata fusata shi ya dawo ba, ai da komai bai faru ba. Yumma ce tana kuka ta ce, "Hajjo, ki ƙyale ni na koya wa Suleiman hankali, duka cikin ‘ya'yana ya fi bani ciwon kai, shine ɗan da ke saka ni zubar ruwan hawaye, wallahi na tsani yaron nan." Ta faɗa tana mai rushewa da wani matsanancin kuka. Tun lokacin da labarin rabuwar Hafsa da gida ɗaya isa kunnen Azima, take ta kuka don ji ta yi kamar ita ce ta rabu da Mustafanta. Abincin kirki ma baya shiga cikinta, sai kuka take ta yi, wanda Zubi ta kasa gane dalilin hakan. A cikin wannan daren aka tasa ƙeyar gida da gaba zuwa gidan Hafsa tamkar wani ƙaramin yaro, da shi da Baba Muniru da Baba Haruna sai kuma Aliyu da abokinsa Sagir wanda aka nemo shi a waya babu shiri.
Abin da abokin nasa ya aikata san bai masa daɗi ba. Suka haɗa kai shi da Aliyu suna ta zagin sa a cikin mota. Aliyu ya ce, "Wallahi malam, ka ɓata wayanka. Ga kanan dai ana ganin ka an ga mai wayo, ashe abin ba haka yake ba da sauranka." Baya cikin mood ɗin cece kuce, shi yasa kawai bai tanka su ba. Baba Haruna ne ya yi masa jan ido, ganin ya fi kowa zakewa ya ce, "Wai kai Aliyu, ba za ka rufe wa mutane baki ba ne? Ai gara dai shi har mata biyu gare shi, kai kuwa fa ɗayan mata gagare ka ajewa kana ruwan ido. Kar ka bari na sake jin muryarka a cikin motar nan. Idan ba haka ba zan yi mugun saba maka. Kai ma Sagir, ka kama kanka, ba na son shirman banza da wofi." Babu shiri kowannensu ya kama kansa. Gida da kuwa tunda suka kamo hanya uffan bai ce ba har kawo lokacin nan. Limshe idanu yayi yana tunanin sabbin halayen yamminsa da take gwada masa, wanda a da can ba haka take yi ba. Akwai soyayya da mugun shakuwa a tsakaninsu. Don kusan za a iya cewa ta fi ƙaunarsa a kan sauran 'ya'yan nata, amma tun da ya auri Jamila komai ya sauya zani. Abu kaɗan sai ta rufe shi da faɗa, tamkar dama jira take yi ya aikata ba daidai ba. Tun da ya auri Jamila zai iya ƙirga iya adadin da ya zauna ga shi ga mahaifiyarsa suna hira cikin so da ƙaunar juna, wanda a da can kafin ya yi auren ba za iya misalta irin adadin zama na aminci da suke yi ba da kuma ƙaunar junan da ke tsakaninsu ba. Amma yanzu me yasa wannan canjin? Ko dai haushinsa take ji akan rashin haihuwa? Amma idan haka ne, to me yasa bata ɗauki zafi da sauran ba sai shi? Wani zazzafan hawayen da yake kafewa ne suka samu damar zubowa a daidai lokacin da suka iso ƙofar gidan Hafsa. Agogo ya nuna ƙarfe 10 da minti 15 na dare. Bayan hannu ya sa yana share hawayen gudun kar wani ya ankara da shi yana kuka. Kowa ya fito sai ya rage shi shi kadai a ciki, yana tunanin ya fito ne ko kuwa a'a. Bai gama yanke shawara da zuciyar tasa ba, ya ji Baba Muniru na faɗin, "Zaka fito ne ko kuwa mu koma, dan ba za mu shiga ciki babu kai ba." Da sauri ya fito yana gyara zaman rigarsa wanda ƙananan kaya ne a jikinsa, ko bari ya canja su ma ba a bari yayi ba. Aka taho gidansa da kai da shi a hakan. Babbaga gate ɗin gidan suka soma yi, ba a wani jima ba mai gadi ya buɗe musu gate. Suka yi masa bayanin kansu, ya ce bari ya nemo iso a wajen masu gidan. Su Daddy na falo duk an zuba uban tagumi ana jimamin wannan al'amari, har da ita Hafsan. Sai kuka take rerawa a hankali. Daddy ya dube ta a fusace ya ce, "Za ki rufe wa mutane baki ko kuwa sai na tashi na tattaka ki a nan? Tunda zaman gidan kike so, ai gashi nan sai ki zauna, banza mara albarka wacce ta yo gadon uwarta." Da sauri Mami ta tara numfashinta tana faɗin, "A'a, ban gane ta yo gadon uwarta ba. Ka taɓa ganin nayi yaji balle na je gida da sunan ka sake ni?" Wani irin wawan kallo ya kwashe ta da shi ya ce, "Ai dan ina haƙuri da ke ne da kuma shanye abubuwan da kike min. Idan ba haka ba, da a ce wani ne ba ni ba, ina jin da tuntuni kun raba. Amina, ki sani darajar 'ya'yanki kike ci har kika kai tsawon wannan lokaci a gidan nan. Ga 'yarki nan ta kwashi halayen ki kakaf ta ɗora wa kanta." Muktar ne ya katse su da sauri cikin tsananin ɓacin rai ya ce, "Don girman Allah Daddy ku bari, wai me yasa kuke haka ne?" Mami ta yi shewa ta miƙe tana ƙoƙarin magana, sai Ayuba mai gadi ya yi sallama, hakan ya sa ta ɗan nutsu ta koma ta zauna. Aka ba shi izinin shigowa, dukawa ya yi ya sanar da su baƙin da aka yi. Daddy ya washe haƙora cikin tsananin farin ciki ya ce, "To to, masha Allah, kai Muktar tashi ka je ka yi musu iso ciki." Muktar shi ma ya miƙe yana jin wani irin farin ciki na ratsa shi, don ko babu komai yana son a yi sulhu. Ƙanwar tasa ta koma ɗakinta. Suka fice shi da Ayuba, Mami kuwa wani tsalle ta yi ta dire tana faɗin, "Wallahi Alhaji, tun wuri idan sulhu suka zo nema, a gaskiya ba za mu karɓi ƙoƙon bararsu ba, don lokaci ya riga da ya ƙware, babu zancen mai da hannun agogo baya. Insha Allah Hafsa ta gama aurensa ya bata takardar ta kawai." Jin abin da ta faɗa ya sa Hafsa fashewa da wani uban kuka. Ta ce, "Mami, don girman Allah ki yi haƙuri, ina son mijina, ƙaddara ce ta zo mana a hakan. Wallahi ni na hankalta, zan koma na yi maneji da igiya ɗayan da ya mana saura." Kwashe ta da wani wawan mari ta yi ta ce, "In sake jin wannan maganar ta fito daga bakinki sai na sa almakashi na yanke shi. Kin san da cewa kina son sa, to me yasa kika bari hakan ya faru? To ki sani ko za ki koma wannan gidan ba yanzu ba, sai shi ma din ya gane kuransa. Oya, maza ku tashi ku shige ciki kafin su shigo." Da gudu ta shige ciki, a daidai lokacin ne kuma su Aliyu suka yi sallama suka shigo. Muktar ne a gaba, sai sauran suka mara masa baya. Gida da ne a ƙarshe, kan nan nasa a ƙasa. Ganin manya a haɗe ya sa Daddy saurin miƙewa yana musu maraba da zuwa cikin mutunci da kuma karramawa. Mami kuwa ko kallo ma ba su ishe ta ba. Suka samu wuri suka zauna aka gaisa da kyau. Daddy ya umarci Nabila da ta kawo musu ruwan sha. Suka ce a'a, a bar shi kawai, sun gode. Nabila ta shiga ciki don tseguntawa Hafsa cewa ai tare aka zo da shi gidaɗan. Baba Haruna ne ya yi gyaran murya ya soma magana.
Bayan an nutsu, kasancewar shi ne babba, ya ce, "Alhaji, muna zaune sai ga kiranka, don mu har ga Allah ba mu da masaniyar afkuwar wannan al'amari, kuma fa ana tare har shi ɗin, amma bai gaya mana komai ba, sai da ka kira kake sanar da mahaifinsa. A gaskiya wannan abu bai yi mana daɗi ba, amma ya za a yi tunda ƙaddararsu ce ta zo da hakan, sai mu yi imani da cewa hakan ba zai faru ba sai da hukuncin Ubangiji. A yi haƙuri don girman Allah, yaro dai ya yi babban laifi, shi yasa muka taso shi a gaba don ya nemi yafiyarku, sannan kuma ya mai da ita a take tun kafin mutane su ankara da halin da ake ciki." Kallon gida da yayi wanda kansa ke a duke ya ce, "Kai maza ka bada haƙuri sannan ka ce ka maida ta." Caraf mami ta ce, "Ai wallahi ko ya bada haƙuri ba komawa za ta yi ba sai lokacin da muka so." A zuciye Daɗi ya kalle ta ya ce, "Wai ki Amina, menene yake damun ki ne? Ya za ki ce ba za ta koma ba? Shin ke ce ke da iko da itan ko ni? Maza shiga ciki ki bar maza su yi magana." Tsaki ta ja sannan ta shige tana kunkuni. Daɗi ya dafe kansa cike da takaicin yadda ta dizga shi a gaban sarkansa. Muktar shi kansa ji yayi tamkar ya rusa kuka ko zai ji sanyi a ransa. Su Baba Haruna kuwa sai jinjina rashin mutuncin ta suke yi, suka sake tabbatar da cewa lallai kan biri yayi kama da mutum. Halayenta ne kakaf yar tata ta kwasa, shi kansa gida da a ransa cewa yayi, "Ashe halayenki ta kwaso tsaf." Daɗi ya ce, "Dan girman Allah ku yi haƙuri, kun san sha'anin mata sai a hankali. Ba damuwa, yarinya za ta koma ɗakinta a yau ɗin nan ba sai gobe ba." Har ya miƙe zai bi bayanta sai Gidaɗo ya yi hanzarin dakatar da shi ya ce, "Daɗi, kar ka matsa mata don Allah, abu komai a sannu kuma a hankali. Ni abin da ya sa na saki Hafsa ba don komai ba ne, illa fusata ni da ta yi. Ta nuna min cewa ban isa da ita ba, tare da yi wa matata da sauran 'yan uwana gorin haihuwa." Yo ku je min zancen banza. To ƙarya ta yi? Na ce maka ƙarya ta yi? Su ɗin ba juyayyu ba ne? Ka gaya min 'ya'yan da suka fito daga tsatson mahaifiyarka, a cikin ku akwai wanda ya haihu ne? Baka ma gode Allah cewa Hafsa ta aure ka ba, ba tare da nuna damuwa akan rashin haihuwar taka ba? Ita waccan waliyar ita ta ga za ta jure zama da kai, amma Hafsa dai ba za ta koma gidanka ba. Dama kaddara ce ta haɗa ku, kuma kaddarar ta raba ku. Alhamdulillah, na ji daɗin hakan sosai. A ƙarshe ina mai shawartar ku da ku hanzarta binciken mahaifiyarku don ina tuhumarta akan cewa da sa hannunta a cikin rashin haihuwar taku dukkanku. Gabaki ɗaya kallonta suke yi cike da mamaki da al'ajabi. Ashe da Daɗi ya kora ta ciki laɓewa ta yi. A fusace gida ɗaya ya miƙe, jikinsa na mugun shakin. Idanuwansa na zubar da hawaye, ya sa hannu ya ciro wata farar takarda ya isa ga Daɗi ya miƙa masa ya ce, "Ku yi haƙuri, ga takardar Hafsa nan, amma kamar yadda na faɗa a farko, a yanzu haka ma ina kan bakana, dan ni nagartaccen mutum ne wanda baya taɓa canza maganarsa. Idan Hafsa ta hankalta kuma ta ga za ta iya ci gaba da zama da ni da lalurar da mahaifiyarta ta zayyano, to ina maraba da ita." Da rawar jiki shi ma Daɗi ya sa hannu ya karɓa, kafin ya yi magana tuni gida ya sa kai ya bar falon. Ana ta kiransa amma bai waiwayo ba, da sauri Aliyu da Sagir suka bi bayansa. Baba Haruna da Baba Muniru su ma suka miƙe a fusace, suka sallami Daɗi suka fito. Da sauri Daɗi da Muktar suka bi bayansu, amma ina ko sauraron su ba su yi ba. A fusace Daɗi ya koma ciki yana nuna mami da yar yatsa, yana faɗin, "Amina, Amina, sa'ar ki ɗaya, ni ba irin mazajen nan ba ne masu ɗaga hannu su daki matayensu. Da a ce irin su ne, wallahi da yau sai kin yaba wa aya zaƙinta. Amma ki je, ni Bilyaminu Ahmad na sake ki saki ɗaya sakamakon cin mutuncin da kika yi wa sarakaina kuma sarakanki. Idan kin je gidanku kya yi musu bayanin hakan." Yasa kai ya shige ɗaki. Muktar da su Hafsa da suka fito suka shiga nana ta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, suna kuka gami da faɗin, "Haba Daɗi, haba dan Allah, me yasa kai ma ka biye wa shedan?" Mami kuwa zubewa ta yi a ƙasa tana birgima har Daɗi ya dawo falon ya cillar mata da farar takarda yana faɗin, "Amina, na gaji da zama da ke, a yau haƙuri na ya ƙare, ga takardar ki nan na rubuta, sannan kuma ga na yar ki nan wanda mijinta ya bayar a bata." Ya faɗa yana sake cilla mata wata farar takarda. Su Hafsa sai kuka suke rusawa har da shi Muktar. Daɗi ya shiga ciki ya kulle kansa yana kuka, sam Allah bai haɗa shi da mace ta gari ba. Haka ma 'ya'yansa ukun duk babu na kirki, gara gara ma Muktar yana da hankali sosai kuma baya biye biyan mata, shi dai bar shi da shaye-shaye kawai. Can Muktar ya nufi Hafsa ya shige ta da bugu yana faɗin, "Shegiya 'yar iska, ai duk ke ce kika jawo aka saki mahaifiyarku, kuma wallahi tun wuri ki ɗauɗa marar bautuwa a cikin gidan nan. Billahi azimu Hafsa, babu tausayi ko rangwame a tsakanina da ke." Kuka ya ci ƙarfinsa ya ci gaba da bugunta har sai da ta yi laushi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kar ku manta muradin zuciya za a ba ta tashar Wahid Bullet ta YouTube.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.